Maganar Imamu Gazali wato magana ce da ya yi ta shekara da shekaru, amma magana ce mai tarin hikima. Da Imamu Gazali ke cewa kullu ushibatin fil ardi nabitatin fiha sirrin min asrarillahi sabitatun. Babu wani ice a ban ƙasa, in ji Imamu Gazali rahimahullahu, hujjatul Islam kenan fa, suka yace face akwai hikimar Allah da ke tattare da wannan itacen. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Duk itace, tsirrai, ganye gani akwai amfaninsa. Yanzu dai duba, sai da muka keta ƙungurmin daji muka wuce, muka wuni muna tafiya, muka zo nan wannan jejin, muka samu wannan itacen da ka gani. Ka gani nan da ka gani, wannan kambarus kenan, itacen kambarus kenan. Shi yanzu kaga wannan kambarus, ko iya shi wannan kambarus din muka baka muka ce ka tauna shi, an dai a ɓangaren abin da ya danganci itace ne na ɓangaren abin da ya danganci al'amura na maza, to an wuce wurin. Zanzurutun ƙarfi da kuwa na namiji aka ce an baka saiwa ta kambarus, ina gaya maka an wuce wannan ɓangaren. Kaga ba a samun sa in ba a wannan ƙungurmin dajin ba. Wannan ita ce muke cewa gazar giwa. Ƙaya ce wacce muke ce mata gazar giwa. Muna amfani da sai wata wajen maganin sanyi da wasu haɗe-haɗe na daban. Muna amfani kuma da ganye-ganyenta da 'ya'yan jikinta ta ɓangaren magani na gasken gaske na ɓangaren maza, na ɓangaren maza na gaske. Akwai wasu fannoni daban-daban da ake sawwara ta. Wasu kan yi amfani da gazar giwa ta ɓangaren abin da ya danganci karya sihiri, kowanne iri ne. Jijiyarta na faɗa mana ce ana aikin maganuwa na sanyi da ita. Ita kuma wannan ganye-ganyen nata muna abubuwa da shi na ɓangaren ƙarfi na maza, kamar inda shi ma na gaya maka. Sannan a gefe guda kuma ana tasarrufi da ita ta ɓangaren abin da ya shafi mu'amala ta mata da irin ni'imomi da Allah ya musu ga waɗanda suke da ƙarancin irin wannan. Wannan ita ce gazar giwa. Shi yasa ba ta fitowa ko a ina za a ganta, insha Allah ta fitowa a inda yake da lema-lema ko kusa da lema-lema. Takan yi komai rani dabbobi ba sa cinta, komai rani ba inda dabbobi suke, ko saniya sai dai ta bar gazar giwa. To kaga wannan ita ce gazar giwa da muke haɗa maganuwa na ƙarfin maza da ita. To bayan wannan kuma akwai kuma wannan, shi kuma dama na gaya masu sunansa. To kaga shi da ka gani shi ma kala biyu ne. Akwai wannan wanda muke ce masa a zagargash, akwai zagargash, akwai kuma wanda nuna ma ɗazu a can. To kaga wannan zagargash ɗin ne, akwai kuma ɗayan kuma shi kuma bakin wanda nuna ma ɗazu. Shi kuma kaga wannan zunzurutun shi ma abin da ya danganci al'amura na mata da ni'imomi irin nasu da ɗaukewar sha'awa nasu da kuma duk matsaloli da suka shafi rigimomi na rikicewar al'ada ko zubewar ciki ko matsalar da ta shafi rigimomi na matsalolin mata ta fuskar zamantakeyyarsu ko ma menene. Wannan zagargash ba a samunsa sai a cikin ruwa, baya yin yaɗo sai a cikin ruwa, baya rayuwa sai a cikin ruwa. Shi yasa muke haɗa namijin magani na abin da ya shafi ni'imomi na mata da shi. Shi kuma wannan kaga ai ba wani abu ba ne. Shi kuma shi da muke ce masa a tarkish. Shi wannan sai wani tarkish ne. Tarkishin nan kamar inda na nuna maka wani irin ganye ne ko wata ciyawa ce wacce muke haɗa ita kuma abin da ya danganci karya sihiri da ita. Kowanne irin sihiri ne, ko a cikin Bahar Maliya aka je aka ce an saka sihiri, in aka zo nan gurin aka haɗa da wannan, ko turaren su muka ba mutum, an gama, mutum ya warke. Maganunuwa muke bi wanda Allah da manzansa suka yarda da shi. Kamar yadda na sha faɗa a baya, wasu kan ɗauka abun wasa ne. Mukan haɗa maganunuwanmu bisa jagorancin littattafai da malamai na maganunuwa, irin su babban malami Ibn Umar al-Andaki, babban malamin nan mai taskira, wani littafin Taskirat Ibn Umar al-Andaki, muna yawan kafa hujja da shi. Sannan su Hujjatul Islam, su Imamul Ghazali, ga su yan baya baya su Imamu Suyuti a Rahmatu Fidibul Hikima. Kaga aiko shi ya kawo abubuwa itatuwa wajen kala tara waɗanda ake haɗa maganuwa na maza da su, wanda ba ma samun su sai a wannan jeji. Ya kawo itatuwa irin su raukau, kujanjan, kujeme da kujanjan da kucece da kurere. Duk itatuwa ne waɗannan waɗanda ake haɗa maganunuwa na maza da su na gasken gaske.
To wannan kenan. A yanzu idan muka yi nan haka kuma da kai, za mu shiga ɓangaren abin da ya tafi sake-sake, sassaƙe na jikin bishiyoyi bayan jijiyoyi irin waɗannan kenan, waɗanda wasu ma mun yi nutso kamar in na faɗa cikin ruwa, mun shiga cikin ƙasa, sannan muke cikin ruwa, tsakiyar cikin ruwa, mu ciro su, mu kawo su, mu zo mu sarrafa, mu gyara, mu gwargwada, mu gyara, mu gwargwada, mu gwaggwada, sannan mu sayo da al'umma ta ci gaba da cin gajiyarsa. Ganyen kuka kaɗai wanda a Turawa suke ce masa leaf tropicatus, botanical name of kuka kenan, leaf tropicatus, ma'ana ganyen kuka. Akwai yadda muke sarrafa shi muna maganin hawan jini da shi na gaske. Akwai wanda muke sarrafa ganyen kuka ta ɓangaren abin da ya shafi mahaukacin aljani da baƙin aljini da baƙin aljana, abin da ya shafi ajinnul ashik ko kuma jinniyatul ashika ko kuma irin farraƙu ko kuma abin da ya danganci aljanu waɗanda suke masu zuƙe jinin mutum ko zuƙe jinin mace. Duk muna amfani da ganyen kuka ta ɓangaren wannan. Shi ko kaga wannan da ka gani na ɗebe shi yanzu, babu abin da za mu yi da wannan da ka gani yanzu da ya wuce matsaloli na ɓangaren abin da ya shafi karya sihiri. Yanzu kaga wannan kowanne irin baƙin sihiri ne aka yi shi, akwai abin da za mu haɗa shi da shi. Ina gaya maka sai ya warware, ka bayar ai turare da shi ko kuma na sha. An wuce wannan gurin, an wuce wannan babun, sai mutum ya zama ko hauka yake, mutum za mu ba shi ya warke insha Allah. Sannan kuma a gefe guda za mu yi amfani da wani daga cikinsa ko ƙwaya ɗaya ne ta ɓangaren abin da ya shafi matsaloli na idanu da kuma abin da ya shafi ɓangaren matsaloli na ainihin kunne da mutum baya jin magana, matuƙar ba dodon kunne ya mutu ba. To duk akwai yadda muke ƙona wannan muna haɗa kwalli da shi. Wannan kenan. To ita kaga wannan wahalar samu ne da ita. Ita ce bishiyar aduwa. Aduwa dai da ka sani wacce yara suke sha, ga ta nan ko ina ta cika kasuwa. Ita wannan sinadari ce a magani. Wannan ita sinadari ce a magani. Ta yaya ta zama sinadari? Duk mahaɗe-mahaɗen da muke yi ita takan zama sinadari saboda ɗan kaɗan ake samu a amfani da ita. Ita zama kamar gishiri ce ita, in ba ke ba miya. Aduwa kenan. To kaga ita kanta aduwa, mu fara tun daga samanta ganyenta. Ganyenta da gani aduwa ana haɗa namijin maganin basir mai tsiro. Duk maganin basir da zaka ga muna haɗawa mai wannan tsiron wanda zaka ji an ce mutum ya hana zama, ya kasa zama, ya kasa miƙewa, ya kasa tafiya, wani ma duburar ta rabu biyu kuraje. Mukan haɗa maganin basir na gaske da ganyen aduwa. Idan ka dawo kuma sassaƙenta, shi kuma mukan haɗa maganin basir shi kuma mai dattin ciki. Dan kaga yanzu kana daka ta wanda zaka tana kumfa kamar sabulu, yanda ka san magariya take yi haka take yi. To mukan haɗa magani na gaske, na gasken gaske na ɓangaren dattin ciki, macijin ciki da ainihin aduwa. Shi ne za ga ka girgiza maganin mu za ga yana kumfan nan. Wannan na baku sadaka ce, kowa ya je ya aiwatar domin al'umma annabi kowa malamin magani ne. Wannan kenan. Sannan kuma idan muka zo ɓangaren kuma ita kanta itacenta, itacen nata ba ma sai wata ba, mukan ƙona shi. Idan muka ƙona shi mu ya zama baƙi kirin, mukan haɗa magani na baƙar aljana da shi. Itacen nata wannan baƙin gawayin mukan haɗa magani na baƙin shi ne za ga maganin mu za mu bayar na aljana za ga shi wani baƙi. To wannan baƙin itacen aduwa kenan, kowanne irin aljani. Sannan sai wata kuma nan inda za mu haƙa nan, da yake yau ba sai wannan zo nema ba, in muka haƙa nan za ka ga sai wata ita kuma ba a je ko ina ba. Malam, mutumin da yake fama da ƙaba, ƙaba da ka sani, ciki ya zama ruhe kamar rumbu, ciki ya zama darkeke kamar ainihin tulu. Ƙaba da ka sani ko ta yi shekara 100, in dai ba ta aljanu ba ce, in ta aljanu ce za mu yi maganin aljanun, amma in dai ƙaba ce ta cuta a cikin ciki, akwai hanyar da muke haɗa saiwar wannan aduwa, mutum idan ka fitsarar da ita yana narkar da ita, yana nan ruwa kwata-kwata ba kyau mai wani wari, inda ka san ka tatsa hanjin saniya, ina wani karni duk ya rabu da ita. Lalle Imamul Gazali yayi gaskiya, yace kullu usbatin fil ard nabitatin fi sirrin min asrarillahi sabitatin. Babu wani tsiro a ban kasa face akwai hikimar Allah da ke tattare da shi. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba.